أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وآله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken Tafarkin Gaskiya, tare da ni Adam Umar Yakasai. A yau za mu tattauna dangane da sallar Idi. Ita sallar Idi, kamar yadda malamai suka bayyana, sunna ce mu'akkada, ma'ana sunna ce mai ƙarfi wacce Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta, kasancewa tana ɗaya daga cikin sallolin da Ma'aiki ya aiwatar. Akwai abubuwan da ake so a yi su kafin sallar da kuma yin sallar da kuma bayanta. Kafin sallar, a karon farko, idan mutum ya wayi gari ranar Idi, ana so ya yi wanka. In ya yi wanka, mutum ya yi asuwaki, tunda a nan ne zai yi alwala. Sannan mutum ya sanya kayansa sababbi idan yana da hali. Idan ba shi da hali, ya sanya kaya masu kyau. Sannan mutum ya fesa turare. Waɗannan su ne abubuwan da ake so kafin mutum ya tafi masallacin Idi. Sannan ana so mutum ya ci wani abu kafin ya tafi. Tunda a Idi guda biyu da muke da shi, idin sallar azumi da na babbar sallah. Sallar azumi shine ƙaramar sallah, ana so mutum ya ci wani abun kafin ya tafi. Ita kuma idin babbar sallah an fi so ya zama mutum sai ya dawo daga masallacin Idi ko kuma sai an idar da sallah sannan zai ci wani abu. Saboda haka a wannan sallah da muke ciki, kan mutum ya tafi, ko da ruwa ne ko dabino mutum zai iya ɗauka ya sa a bakinsa sannan ya tafi. Sannan a tafiyan nan, idan mutum ya tashi tafiya, akwai kabarbari da ake so mutum ya yi a lokacin da ya fita daga gidansa har zuwa lokacin da zai isa masallacin Idi. Kamar yadda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shine mutum zai dinga karantawa yana cewa: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wannan kabarbari su ne mutum zai dinga tafiya yana karantawa har ya je masallacin Idi. Wani lokacin za mu ga wasu mutane in suna da yawa sukan yi jam'i suna faɗa a tare. Wannan ba a shar'anta ba, kamar yadda ya zo a Ihya'us Sunna na Shehu Usman ɗan Fodiyo. Ya ce wannan yana daga bid'a makaruhiya ce, ya zama mutane suna yi a jam'i. Ko da mutane da yawa za su tafi, kowa ya dinga yi shi kaɗai har a je can. Sannan idan an je, ita sallar Idi ana yin ta a waje sarari, ba a yin ta a masallaci masjidu, ba a yin ta a jami'u, shine masallacin Juma'a, ana yin ta ne a musalla. Shi ya sa duk inda muka ji za mu ji an ce Ma'aiki ya yi ta a musalla, suna da bambanci. Masjidu shine masallacin da ake kamsu salawat, jami'u wanda ake Juma'a, musalla shi kuma sararin waje ne. Za mu ji duk a sunna hadisan Ma'aiki, sallar Idi, sallar roƙon ruwa ko wani abu makamancin haka, kusufi, duka a musalla ake yi, shine wanda yake waje ne sarari. In an yi a masjidu ko jami'u, sai dai idan da uzuri, ƙila zai iya kasancewa ruwan sama ne ko wani abu da ya faru a musalla, masallacin Idi, za a iya yi a masallacin Juma'a ko a masjidu ma na kamsu salawat. Amma in ba haka ba, an fi so a yi a musalla. Saboda haka in an je, kuma lokacinta yana shiga daga, malamai suka ce, gwargwadon gorar mashi 3. In rana ta hudo, gwargwadon gorar mashi 3 shine mutum zai yi daga lokacin dai da sallar nafila take halatta. Idan rana ta hudo, daga lokacin shine lokacin sallar Idi ya halatta, malamai suka ce har kuma izuwa zawalin rana. Saboda haka idan mutum an zo yin ta, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisai kuma malaman fiƙihu suka faɗa, ita sallar Idi ba a yi mata iƙama, ba a yi mata kiran sallah. Sannan mutum ba zai nafila ba. Wannan abu ukun: ba nafila, ba kiran sallah, ba iƙama.
Kawai da liman ya zo zai tada sallah. Idan an zo sallan nan, akwai kabarbari da ake mata. A raka'ar farko, liman idan yayi kabbara harama, tunda ita farilla ce a cikin sallah, zai yi kabarbari guda shida. Ashe kenan in an haɗa da kabbara harama da kabarbari guda shida, zai kabbara bakwai a raka'a ta farko. Sannan a raka'a ta biyu, banda kabbarar ɗagowa da zai taso, zai yi kabarbari guda biyar. Ashe kenan in mun ɗauka dukansu, sallar idi ane mata kabarbari guda 11, banda kabbara harama, banda kabbarar ɗagowa. Idan da kabbara harama da kabbarar ɗagowa, zai zama kabarbari 13. Waɗannan su ne kabarbarin. Kuma malamai sun ce ba a so ɗaga hannu ba a cikin kabarbarin. Idan mutum kaɗai kabbara harama, Allahu akbar, ya ɗaga hannu, to ragowar kabarbarin wasu za su yi ta ɗaga hannu, su yi ta ɗaga hannu, wannan ba a shar'anta ba. Idan mutum ya ɗaga hannu a kabbarar farko, shikenan, ragowar kawai Allahu akbar, Allahu akbar, in liman ya faɗa shi ma ya faɗa. Sannan wanda ya samu raka'a ɗaya, wato raka'a ƙarshe kenan, to malamai sun ce idan ya tashi zai rama ta, to sai ya yi waɗancan kabarbarin guda shida na kabbarar farko. Wannan shine abin da malaman fiƙihu suka shar'anta. Haka na wanda bai samu sallar idi ba, zai iya haɗa iyalansa a gida ya musu sallar idi. In ya gama, ya ɗauko ma ɗan turminsa ya hau ya musu kuɗuba. Malamai sun ce wannan ya halatta. Wannan abin da ya shafi sallar idi kenan. Idan liman ya idar, zai yi huɗuba. Saɓanin sallar juma'a, ita sallar idi sai an idar da ita sannan ake huɗuba. Liman zai fuskanci mutane, zai musu huɗuba kashi biyu, zai yi sannan ya zauna, sannan ya tashi ya ƙara yin wata kamar dai da aka saba sauran kuɗubobi. Wannan kenan. Sannan daga sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a sallar idi shine canja hanya. Ma'aiki idan ya je masallacin idi, idan zai dawo, hanyar da ya tafi yana saɓa hanya. Ko yaya ne, ba a ce duka hanyoyin ba, ko yaya ne mutum zai iya ta nan ya bi ya bi ta wani gu daban. Sai dai idan ya kasance daga fitarsa zuwa idi ba yadda za a iya canja wata hanya, yanzu wannan haka zai yi, hanyar da ya bi sai ya bi ya dawo da ita. Amma idan da hali, mutum ana so ya zama ya saɓa hanya. Saboda haka a taƙaice wannan shine abin da ita sallar idi ta tattare. Muna fata Allah ka nuna mana wannan lokaci da kuma lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ita farki na gaskiya hanya ce ta shirya shirin Asira 24 gaskiyar zance.